Rahotannin da wasu jaridun Najeriya suka wayi gari da shi ranar Litinin da ke iƙirarin cewa Amurka ta sanya sunan ministan sadarwa Isa Ali Pantami cikin jerin 'yan ta'addan duniya ya ja hankalin 'yan ƙasar. Kodayake jaridun da suka wallafa rahoton ba sanannu ba ne, batun ya ja hankali sosai musamman a shafin Twitter, inda ya kasance ɗaya daga cikin manyan batutuwan da aka fi tattaunawa a kai a shafin a yau Litinin. Rahotanni ya ambato wasu majiyoyin leƙen asirin Amurka suna cewa kamin naɗinsa a matsayin minista, Isa Ali Pantami yana da tsatstsauran ra'ayi game da Amurka, sannan ya yi mubaya'a ga ƙungiyar Al-Ƙa'ida. Kazalika sun ambato wasu bayanai daga abin da suka kira majiyoyin leƙen asiri na yammacin duniya na cewa ministan ya yi alaƙa ta kud da kud da Muhammad Yusuf, shugaban ƙungiyar Boko Haram na farko, kuma yana da dangantaka da Abu Qatada Palestine da kuma wasu shugaban ƙungiyar Al-Ƙa'ida da suka ce yana matuƙar girmamawa. Jaridar Daily Independent, wanda ita ce ta soma wallafa labarin, ta yi iƙirarin cewa Minista Pantami a baya yana yaba wa Abu Musab al-Zarqawi a matsayin babban shugaba, wadda ya shiga ƙungiyar Al-Ƙa'ida bayan ya hijira zuwa Afghanistan bayan harin da aka kai a Amurka na ranar 11 ga watan Satumba na shekarar 2001. Sai dai babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan bayanai na wannan jaridar da ta wallafa. Jaridun da suka wallafa wannan labarin ba su fito fili sun bayyana majiyoyinsu ba, lamarin da ya sa wasu ke kallon labarin a matsayin shakin fyaɗe. Binciken da BBC ta gudanar ya nuna cewa babu wata hukumar tsaron Amurka da ta sanya sunan ministan cikin jerin 'yan ta'adda a duniya. Misali, a cikin jerin 'yan ta'addan da hukumar leƙen asirin Amurka ta FBI da ke nema ruwa a jallo, wanda ta wallafa a shafinta na intanet, babu Minista Pantami. Ita kuma hukumar tsaron Amurka ba ta sanya sunansa a cikin waɗanda ke ɗaukar nauyin ta'addanci ko ma 'yan ta'adda ba. Mai magana da yawun minista Mrs. Uwa Suleiman ta shaidawa BBC cewa an buga labarin ne da zummar ɓata sunan ministan. Ta ce wasu mutane ne da suka rasa yadda za su ɓullo wa Pantami domin su muzanta shi, shine suka fake da ikirarin labarin. Hakan kuma shafin Twitter ta wallafa jerin sunayen mutane da FBI take neman ruwa a jallo bisa zargin ta'addanci. Ali Isa Pantami malamin addinin Musulunci ne da ya yi karatu sa a ƙasashe da dama, ciki har da Saudiyya. Tun bayan ɓullar Boko Haram, Pantami yake bayyana kyamarsa game da yadda take gudanar da ayyukanta, lamarin da ya sa ya taɓa yin muƙabala da shugaban ƙungiyar na farko, Muhammad Yusuf, inda ya ƙalubalance shi kan koyarwar ƙungiyar. Shugaban Boko Haram Abubakar Shekau ya yi barazanar kashe minista. A shekarar 2020, shugaban Boko Haram Abubakar Shekau ya yi barazanar kashe Minista Pantami a bidiyon da ya fitar na tsawon minti 9. Ya ce ya yi barazana ga minista ne saboda a matsayinsa na malamin addini, amma yana aiki ne ga gwamnatin da ba ta musulunci ba. Don haka binciken BBC Hausa ya nuna cewa labarin da jaridun Najeriya suka wallafa na alaƙanta Isa Pantami da ƙungiyar Boko Haram da kuma hukumomin Amurka na neman sa bisa alaƙa da ta'addanci ba gaskiya ba ne. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.